So, assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda na yi, bari ɗan gyara zamana, ku yi haƙuri. So kamar yadda na yi bayani, za mu yi magana akan female genital mutilation. So abin da ke so mutane su gane shine cewa a ƙasashen duniya da yawa ana yin female genital mutilation, wato kaciyar mata. Kuma wannan hoton da na saka, da fatan kuna gani, da Allah inda kuna ganin hoton, da Allah ku dan faɗa mun, saboda da shi zan yi muku explaining yanda ake yin abun. To a Nigeria yana daga cikin countries na uku da bincike ya nuna mata sama da miliyan 19, mata miliyan 19 zuwa 'yan ɗaruruwa haka, an musu wannan kaciyar matan. To, shin me kaciyar mata, me ake yi, me ake cirewa? Da Allah in kuna ganin wannan picture ɗin da na sa, da Allah za ku iya kuma indicating kuna gani? Ban san ko kuna ganin hoton ba, dan ni yana na ina kallon screen, amma ban san ko kuna ganin hoton ba, dan Allah. Yes, we can see the picture. Okay, thank you so much, Zainab. Na gode. Okay, so ita kaciyar mata, kamar yadda kuka sani, ana yi wa mata ne domin a cire wani sashi na jikin 'ya mace da yake ta waje. Wasu suna cire abu ɗaya, wasu suna cire abu biyu, wasu suna cire abu zuwa uku, wasu kuma suna ɗinkewa, wasu kuma su ɗinke gaba ɗaya. To dukka waɗannan abubuwan ya yi falling under female genital mutilation. Bari mu magana akan clitoris, because yana da mahimmanci mutane su san me clitoris. Clitoris wato shine wani abu kamar da ku gan shi, wannan type 1 ɗin. Ga type 1, za ku ga a sama green inda aka sa type 1. So type 1 ɗin a nan clitoris yake. Bincike ya nuna a jikin mace shine kaman wajen sha'awarta. Pleasure zone kenan na mace. Kamar inda namiji kan gaban shine pleasure zone ɗin shi. To bincike ya nuna cewa wannan clitoris ɗin na mace har ya fi gaban namiji sensitive. Wato har ya fi gaban namiji ma sensitive. So shi yasa a mata da yawa wanda aka musu wannan kaciyan, sha'awa ma ba wai suna iya jin ta ba ne sosai, saboda ba su san menene ba. Kuma a kashi mata da yawa, an ce more than 80% da ya hau kai, ba wai suna having orgasm ba ne, wato suna jin daɗin saduwa ta wajen saduwan aure, a su ta wajen stimulation in clitoris ɗin nan ne. To wajen kaciyan mata, kun ga wannan type 1 ɗin, to za a cire clitoris ɗin nan wajen sha'awar mace. Za a cire shi, cire shi ake yi. So shi yasa yanzu in na lura da wasu abubuwa da suke faruwa da mata, wata ce ita wai sha'awa ma kwata-kwata ba ta ji. Wani sa'in sai ka ɗauki history an mata kaciya, wasu basu ma san an musu ba, wasu kuma sun sani. Sannan na biyu kuma, kamar da ku gani a hoton, shi kuma za a cire clitoris ɗin, sannan kuma a cire abin da yake covering ɗin shi, kamar da ku gani a hoton nan. Bari in ɗan ƙara girman shi. Na uku kuma, kun ga clitoris ɗin za a cire, sannan kuma kalli gefen, wato labia minora. Labia minora shine labban mace na gabanta da yake ta ciki, wanda shine yake taimakan mace, yana rufe gabanta ba tare da wani abu ya shiga da bai kamata ba. So yana taimaka mace ya rufe mata. Idan kuka ga wannan, akwai type 2 guda biyu, akwai type 2A da type 2B. So amma idan kuka ga type 3 ɗin nan, shi ɗinkewa ma ake. A ɗinke shi, idan aka ɗinke shi sai a bar ɗan waje kamar inda kuka gani a wannan hoton. To ta nan al'ada zai fito, ta nan jinin, ta nan fitsarin mace zai fito. Kuma kada ku manta, ta inda fitsari yake fito yana daga ɗan sama fa. So idan aka ɗinke mace kenan, in fitsari zai fito sai dai dinga fitowa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali fa. Ku kalli kuma na uku ɗayan, shi kuma gaba ɗaya shi kuma za a yi stitching ɗin shi, sai a bar ɗan waje ɗan kaɗan a ƙasan. To haka abin nan yake. So a nan ina so mutane su gane cewa yayin da mace aka kaman ɗinke ta ɗin nan, in ta zo ta yi aure za ta sadu na farko, za ta ji azabar zafi saboda wajen a rufe yake.
Wasu idan suka zo haihuwa matan, sai an buɗe wajen nan fa tukunna za su iya ɗan nan iya fitowa. Sai an buɗe ta. Sannan banda wannan kuma, abin nake so mutane medical, because ni yanzu I'm talking about medical point of everything da zan gaya muku. Babu binciken da ya nuna wai kaciyan na yana da wani advantage. Babu. Babu kaci za a ce kaciyan na yana da advantage. In fact, abin da ya sa mutane a ƙasashe da yawa suke shi ne wai ya rage wa mace sha'awa. Ya rage wa mace sha'awa. Abin da ya sa dalilin saboda kar ta je tana wasu abubuwan da sauransu. So shi yasa suke yi, saboda family dignity and all that. So amma yayin da mace kuma ta zo ta yi aure, sha'awar ma ba ta jinta. Sai ku ga kuma ya zama wani abu daban. Ta je ita ce shaye-shayen magunguna saboda fara jin sha'awa da sauransu. Sannan banda wannan, mata da yawa idan aka wannan ɗinki su, fitsari ba zai dinga fitowa yadda ya kamata ba. So don haka zai dinga irin akwai irin ɗan residual urine ɗin daga ɗan sama ta dinga zuwa, tana having recurrent urinary tract infections. Tana yawan samun infection, tana yawan samun infection. Kuma ta zo in tana al'ada tana jin zafi sosai, saboda mai inda al'adar nan ma za ta fito fa an ɗinke kusan rabi. An ɗinke kusan rabi. To ba ta inda ma al'ada za ta fito yadda ya kamata. Ku ga ta zo tana ciwon ciki. Wasu kuma already wajen yin kaciyan nan ana ji musu ciwo. Mace ta tashi ta girma, ta zo ma haihuwa ma zai gagara. Ko kuma ta zo infection ya ci, ya ci, ya ci ta. Kuma kamar yadda muka sani, infection yana jawo infertility. Wace ciwon sanyi a gaban mace yana iya jawo mata matsalan da za ta iya samun matsalar rashin haihuwa. Sannan banda wannan kuma, abin da ke so in gaya mutane su ne cewa akwai wa'anda da wayansu ake musu. Akwai wa'anda da wayansu ake musu. Wasu garin danne su a musu, za ku gani an jijji musu ciwo. Ina so mutane, don Allah, ku je YouTube ku kalli documentaries on female genital mutilation. Don Allah. Ilimi ya fi dare duhu. Kullum koyan abu muke. Ni kaina da nake faɗakar da ku, kullum ƙara karatu nake. Don Allah ya kamata za ku iya kallon documentaries na rayuwar mata da yawa a YouTube. Idan ku je kuka yi typing female genital mutilation, za ku ga wasu stories ɗin da inda ma ake danne yarinya a yi mata da wayanta. Somalia ana yi, Sierra Leone ana yi, Nigeria ana yi, West African countries da yawa ana yi. Har da wasu ƙasashen ma idan aka yi wa mace wai sadakinta ya fi yawa. So kuma an yi banning abubuwan wannan female genital mutilation a ƙasusuwa da yawa. Ko a Nigeria an yi banning ɗin shi, Goodluck Jonathan ya yi banning ɗin shi. Za ku iya zuwa ku kalla. Za ku iya zuwa ku gani me aka ce akan an kama mutum yana yin wannan abun. So banda kuma wannan, yarinya idan aka mata da wayanta, tana having trauma, post traumatic stress disorder, abin zai iya dinga haunting ɗin, ta zo ta samu depression. Yarinya kwata-kwata ba ta jin irin daɗin abubuwa haka. Wasu zo su yi auren ma, auren ba suna jin daɗin shi ba ne, saboda after all abin da ya kamata a dinga ji ba a jin shi. So wannan shine bayanin da na ce to ya kamata in zo in faɗa muku menene female genital mutilation. And I think na yi bayani abin da na sani a kan shi. Kuma abin nan ba wai Nigeria ba, ƙasashen musulmai da yawa su ma za ku iya zuwa ku yi karatu a kai. Ana banning ɗin shi, amma kamar yadda na ce, ilimi zurfi zurfi ne. Amma tun da yanzu a society ɗinmu, ba zan ce muku akwai musulmai da yawa, ba wai babu ba, akwai. Kamar Somalia inda aka yi banning ɗin shi, Somalia su 100% musulmai ne ma, an yi banning ɗin shi. Akwai kuma wanda suke cewa ai ya zo addini, ya zo da hadisai da sauransu. Wasu na tunani kamar ban je Islamiyya ba. Za ku iya zuwa ku yi listening to wa'azuzzuka daban-daban. A tunanina kowa fa da malamin da yake bi. Abin da nake so ku gane kenan. Kowa da akwai different school of thoughts a musulunci. There are different school of thoughts. So za ku iya zuwa ku yi karatu about it. Za ku iya zuwa ku yi listen to malamai about it, malaman duk duniya. Ba wai a ce wai ai dole sai amma abin da malami Bahaushe ya ce Za ka yi ba tukuna zan bi. Akwai malamai da yawa a duniya, za ku je ku yi searching me suka faɗa akan female genital mutilation. Sannan kuma tunda ni ba zan hana ku je ku yi ba, ni dai kawai na yi bayanin gashi abin da na sani a kai. Kuma to, Allah dai ya taimake mu, sannan kuma Allah ya kare mu. To, na tafi, have a nice day. Sannan kada ku manta, na ce ku je ku kalli documentaries about it. Na ce ku je ku kalli a lot of malamai da suka yi magana about it. Ku je ku kalla, there are different malamai da suka yi magana about it. So an ce neman ilimi kogi ne ko? To yeah, we should continue educating ourselves, yana da muhimmanci. To na gode, sai an jima.